Annabi ya ce, na hore ku ku riƙe gaskiya da kyau. Kamar wani ne ya ce, Annabi, me sirrin haka? Sai ya ce, fa inna sidqa yahdi ilal birri. Gaskiya in ka riƙe ta, Annabi ya ce, za ta kai ka zuwa ga albir. To albir kuma shine aji na ƙarshe wajen riƙe addini. Duk rigimar da ta taso maka, sai ka ga idan ka yi ƙarya da ka fita, to idan kuma ka faɗi gaskiya za ka shiga, sai ka yi ƙaryan. To rigimar da za ka shiga sanadiyar ƙaryan ya yi ninkin ba ninkin rigimar da ka guda in ka faɗi gaskiya. Wannan ƙa'ida ce akan gaskiya da ƙarya. Duk yadda ka ga rigima ta kunno, sai ka guji in ka faɗi gaskiya rigima zai hauka, sai ka yi ƙarya. To ƙaryan da ka yin, kuran da zai kunto maka ya yi ninkin ba ninkin wadda ka guda ka je ka yi rashin gaskiya. Wa amarna bi sidqil hadis, ya umurce mu da gaskiyar magana. Wa ada'il amana, ya umurce mu da riƙe amana da kyau. Duk wanda ya ba mu amana, mu mayar da amana a cikin aminci. Wasilatin rahim, ya umurce mu da sada zumunci, ya ce mu dinga sada zumuntanmu, kar mu dinga wasa da sha'anin 'yan uwanmu. Wa husnil jiwar, ya umurce mu da kyautata maƙwabtaka. Duk wanda zama ya haɗa mu, mu kiyaye hakkokinsa kuma mu kyautata mishi. Wa nahana anil fawahish, ya hana mu shiga duk cikin wata alfasha. Wal kaffi anil maharimi wad dima, ya ce mu riƙe hannunmu daga zub da jinin jama'a, ya ce mu riƙe hannunmu daga mutuncin mutane da kuma shiga huruminsu. Haramtattun ababa mu kame. Ja'far yayi ta jero abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da. Ashe lokacin da yake ƙirga waɗannan ababa, hasken musulunci ya shiga zuciyar Najashi. Ka san dai ko ɗan ƙwaya ne, ai ya san dai wannan sifofin arziki ne. Eh, ko wanda ba shi da kirki ne, yana so in zai yi hulɗa, ya yi hulɗa da mutumin kirki. Za ka sami mutum macuci ne, azzalumi ne. Idan a ofis ne, duk abin da hannunsa ya kai kai halal da haram ya kwashe. Amma in zai ɗauki ma'aikaci ko lebura, yana son mai gaskiya. Haka ne ko ba haka ba? Ko da shi macuci ne, yana son mai gaskiya.